أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، 'yan uwa, assalamu alaikum. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, an umarce ni, shugaba ya umarce ni, Malam Rabiu Inuwa ya umarce ni da in wakilce shi a wannan wuri mai albarka na tafsir da aka fara daga lokacin da aka fara azumi zuwa yanzu. Ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya raya mu har zuwa wannan lokaci. Kamar yadda bayanai suka gabata, shi da al'amari na Ubangiji haka yake. Azumin nan wasu an fara da su amma ba gama da su ba, rabi kawai suka yi. Wasu ma ana ganin guda ɗaya kawai suka yi. Wasu an kusa gamawa, Allah ya karɓi kayansa. To wannan ni'ima ce Allah ya mana da ya ɗaga mana ƙafa har muka kawo wannan lokacin da za ma a rufe tafsir. Addu'a da za mu ta yi shi ne, kamar yadda malamai sai karantar da mu, duk sanda aka ce azumi ya zo ƙarshe, sabon manzan Allah sukan yi ta yin addu'o'i na aikace-aikace da aka yi a cikin wannan watan, kama daga salloli da ake yi, kyaututtuka ne, sadaka ce da ake yi da sauransu, da salloli da addu'o'i da ake ta yi Allah shi karɓa. Sukan ɗauki tsawon watanni 6 suna irin waɗannan addu'o'in, ba don wani abu ba sai don saboda Allah ya karɓi ibadan nan da muka gudanar a cikin wannan wata. Don haka ya zan wajibi a kanmu mu ɗauki wancan ilimin da aka bamu, ya zama da cewa mun yi amfani da shi a aikace, kuma mu ci gaba da addu'a Allah ya karɓi ayyukanmu kuma ya nuna mana na baɗi baɗaɗa. Zan yi amfani da wannan dama in gode wa waɗanda suka shugabanci wannan taron, wannan tafsirin da aka yi, ba don wani abu ba sai don saboda kowa shaida ne, abin ya yi armashi. ‘Yan agajinmu sun yi iyayensu don suka cewar komai ya tafi kamar yadda ya kamata. Akwai 'yan kwamiti su ma dole a yaba musu saboda ƙoƙarin da suka yi na ganin cewar tafsir ɗin nan da aka yi ya fi na shekarun baya da suka wuce. Alhamdulillah, idan muka duba za mu ga cewar an samu wani ci gaba ma na 'yan midiya da muka samu, wanda yake a shekarun baya da suka wuce duk ba wannan. Amma yanzu a sakamakon 'yan midiyan da muka samu, ana yi suna yaɗawa, ana yi suna yaɗawa, wanda ma baya kusa, ko a ina kake a duniya za ka iya saurara tafsir ɗin nan. Saboda haka ba abin da za mu ce musu ma sai godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka kowa da alkhairi. Sannan akwai 'yan kwamiti, kamar yadda na bayani, sun yi iyayensu su ma don su ga cewar an yi wannan tafsir ɗin kamar yadda ya kamata. Alhamdulillahi, ba abin da za mu ce musu ma sai godiya. Zan yi amfani da wannan damar in sake wa jama'a bayani cewar akwai wani abu da aka yi wanda ya kamata jama'a su sani, na samar da kwamitoci da aka yi a cikin wannan masallacin. Kwamitin nan ya kama daga kwamitin makaranta, kwamitin tafsir ɗin da aka yi, kwamitin kakawa, kwamitin gona, gasar dai kwamitin har da na sulhu duk an yi, ba don wani ba sai don saboda duba da yadda ake tafiya, aka ga cewar ya dace a samar da wa'annan kwamitocin, ba don wani abu ba sai don saboda duk sanda ake buƙatar wani bayani akan wani abu wanda ya shafi wannan ɓangarorin da na zayyana, an san wurin wanda za a je. Don haka kar misali wanda dalili sanya ka duba ga ba sunanka, ka yi tsammani cewar a'a, ai yanzu kawai abin ya zama kawai daga wani sai wani. Abin ba haka yake ba. Wallahi kana daga waje ma za ka fi wanda yake cikin kwamiti ma ƙoƙari akan yadda addinin Musulunci nan zai ci gaba. Don haka muna neman Goyon bayan kowa da kowa, maza da mata, don raya addinin nan namu, don ba mu da wani abu da muke togo da shi, ba wani abu da muke alfahari da shi sai wannan addinin. Don haka ba zan tsawaita ba saboda akwai bayanai da yawa da za a gabatar. Da wannan nake addu'a cewar Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya mana bukatunmu na nesa, Allah ya matsa mana da shi kusa, na kusa kuma Allah ya danka mana hannayenmu. Sannan marasa lafiya ma Allah ya ba su lafiya gida da asibiti. Mu kuma da muke da lafiyar, Allah ya kare mu da ita. Masu taimakawa addinin nan, Allah ya taimake su duk inda suke, gida da waje. Saboda taimakon nan, kamar da kowa ya sani, addinin abin da yake buƙata kenan. Ba yadda za a yi a ce ka koma gefe guda sai dai addini ya maka wani abu, kamar yadda malamai suke karantar da mu, hidima ake wa addini da abin da Allah ya hore maka, walau na ƙarfi ko na aljihu. Abin da ake nema kenan. Wani lokaci ma shawara kawai zaka bayar ta fa'idantar. Don haka zan takaita a nan. Ina wa kowa fatan alkhairi. Allah ya nuna mana na baɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To alhamdulillah, jawabin shugaba kenan wanda mataimakinsa Alhaji Abdulkadir B Ibrahim ya gabatar. Allah madaukakin sarki, Allah ya sada mu da alkhairi. To a yi haƙuri, kusan jawabi na gaba shine jawabin shugaban kwamitin masallaci, jawabin shugaban kwamitin masallaci Alhaji Muhammad Adamu, Alhaji Muhammad Nalado, wanda shi ma zai gabatar insha Allah a taƙaice. Kafin nan insha Allah za a kira malam ya zo ya mana nasiha a taƙaice.
أعوذ السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, kuma yadda aka umarce ni, kowa ya san cewar yau mun kawo ƙarshen wannan tafsir na watan Ramadan na hijira 1447, wanda ya daidai da ainihin 2026 kenan ko 2026. Da fatan abubuwan da aka tattauna ko kuma abubuwan da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Da farko, kamar yadda aka sani, malam ya iya ƙoƙarinsa, ya yi kwana 27 ko da shida yana tafsir ɗin nan. Rana ɗaya ce kaɗai, shi ma ba a san ransa ba, tafiya ce ta kama shi, ya je da niyyar dawo ya ci gaba da tafsir, Allah bai ba shi iko ba, shi kaɗai aka ɗaga. Amma kullum sai ya yi tafsir ɗin. Da fatan Allah ya saka min da alheri. Aka shi mai jan bakinsa, wanda shi kwana 2 ne kawai ya yi, ran da shi malam baya nan, ko kuma kwana 3, ran da malam baya nan shi ya zo, amma kuma shi kuma tunda malam baya nan kaga babu tafsir. Sai kuma kwana 2 da ya samu karuwa da sauransu, abubuwa da sauransu, shi ma ba wai abin ɗin ba, shi ma shi ne kaɗai bai ba. Da fata Allah saka musu da alheri. Bayan haka, jama'a da dama waɗanda na ga fuskokinsu, wanda duk tafsir ɗin nan da ake yi babu wanda ya tsallake su, babu wanda ya tsallake su. To da fatan Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. A hakikanin gaskiya, kamar yadda aka sani, wato kamar yadda mai gabatarwa ya fara gabatarwa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko ba komai, lokacin da ake yin tafsirin nan kana cikin natsuwa, kuma ka san da zaran kayan sallar asar ka san inda zaka tafi. Babu wani zancen ka je kai gulma, babu ka je kai hiran wani, babu ka je kai kallon kaza kaza da ka san inda zaka je, kuma inda zaka je ɗin nan ka san cewa lada zaka samu. To gashi babu, yau shi kenan. Sai mai Yawan rai shine zai sake samun irin waɗannan damu. Da fatan Allah kai mu na baɗin baɗin baɗaɗa, an ji masu rediyo. Bayan haka, na san cewar malam yana kafin ya bani abin magana ma ya ce dan takaita. To a cikin takaitawan da zan yi shine dai malam da masu jan baki da kuma mu masu saurare, kowa Allah saka mishi da alheri. Abu na gaba, kamar yadda mai jawabi na baya ya faɗa kan cewar an yi kwamitoci da dama a masallacin nan. To ni kamar yadda aka gayyato ni a matsayin na kwamitin masallacin nan, to tunda a kwamitin masallacin nan dama akwai abubuwa da dama muke yin shi duk lokaci lokaci, duk lokacin da aka samu dama. To zama ko kuma yin wannan tafsir da kuma marayu da aka abin nasu shine dakatar da ni cewar kowa da kowa bai sani ba, amma na san cewar da yawa an san cewar muna so mu ma mu ci gaba da ƙawata masallacin. Na so kan cewar ya kasance cewar an fara abubuwan nan da tun yanzu, wadda Alhaji Iliya ya kawo mana yashin can, mun so mu bar da shi a ga cewar an fara filasta ɗin nan. Dan yanzu haka an ba mun samu gudunmawa wanda za mu iya yin filasta ɗin nan da sauransu, wanda za mu fara wancan da yashin za mu iya bar da shi. To amma masu filasta ne mai yiwuwa ne ko aiki ne musu yawa, saboda mun so mu je menene yan gado ake cewa ko yan gado ɗin nan, saboda sun kware da abin din. To amma mun yanke ga kwamiti kan cewar kadan ba mu samu ba, muna so a ba mu shawarar cewar waye ya kamata mu kamo wanda zai mana ƙwararren filasta wanda ba zai iya tashi ba. Bayan filasta akwai fenti za mu yi gaba ɗaya da rihaban da kuma masallacin, bayan masallacin gaba ɗaya. To shine abubuwan a kala biyu ne. Akwai gudunmawa da ake bayarwa, kamar yadda na fara faɗa muku cewar akwai Alhaji Ida da ya fara ba da yashi, akwai Soban da ya fara ba da 10,000 da dai sauransu. To akwai kuma kwamiti, akwai kuma adashin gata, akwai adashin gata da za a yi daga kan 200 abin da ya sama. Da yawa waɗansu sun ba da kan a sa su a kan naira 200, sannan waɗansu sun ce a sa su a 500 500, waɗansu sun ce a sa su a dubu dubu, waɗansu sun ce a sa su a dubu biyu biyu duk wata, duk wata. Kuma wannan muna so ne ya kasance cewa continuously har abada. Abu ne ya kasance cewar sadakatar jariya, wanda kawai duk wata ka san cewar zaka taimaka, duk wata ka san cewar zaka bada, in 500 ne ka san zaka bada 500, kadan ka ga dama zaka bada 6,000 akan 500 500 a shekara guda. In 200 ne 2,400, in dubu dubu ne 12,000, in dubu biyu ne akwai mai 2,000 da ya sa shi 24,000 shine zai bayar a shekara. Da fatan Allah ba da ikon taimakawa. Kuma kadan aka tashi bayarwa a ba da sunan ko ni ko Mala Yakubu ko Abubakar nan midiya ko Malam Sunusi ko kuma shi kansa Alhaji Ɗayabu. Da fatan na san cewa ga ya miƙe ma yana so ya kore ni. Da fatan Allah ba da ikon taimakawa. Kuma insha Allahu nan da lokaci kaɗan mu mun zama da kawai masu filasta muke jira. Za mu fara filasta nan. Dama mun so ne ya kasance cewar a cikin azumin nan mu fara kuma mutane su gani, saboda wani bai san abin da za a yi abin nan ba, saboda a gani shi ma zai ba da ƙarfin gwiwa wanda shi ma zai ba shi daman taimaka. Da fatan Allah ba da ikon taimaka. Wanda suka zo daga nesa, Allah mai da su gida lafiya. Mu wanda kusa, mu ma Allah mai da mu gida lafiya. Da fatan Allah kai mu na baɗi, kuma Allah ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, jawabin shugaban kwamitin masallaci kenan, Alhaji Muhammad Nalado. Kusan a zamanmu ya zo ƙarshe, wanda abin da suka ajanda da ta rage guda biyu ne, wanda mun bar malam shine zai yi bankwana, jawabin bankwana a ƙarshe. Kafin shi za mu kira shugaban kwamitin tafsir, zai zo shi ma ya mana jawabin sa a taƙaice. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya sada mu da dukkan alkhairan juna, dukkanin kowa da bukatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, sharrin da yake ci wanda mu sani da wanda ba mu sani ba Allah madaukakin sarki ya canza mana shi da mafi alkhairi. Shugaban kwamitin tafsiri, Malam Zakariya Umar Ishaq.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan kwamiti na gudanar da abin da ya shafi tafsiri na wannan masallaci mai albarka, wanda yake da wakilai kamar ƙwaya bakwai. Akwai ni mai magana da nake shugabanta, akwai Yusuf Umar shine sakatare, Muawiya Shu'aibu ma'aji, Magaji Ismail memba, Malam Jibrin Abdullahi memba, Mustapha Dahiru memba, Umar Habibu memba. Waɗannan bayan Allah dukkanin abin da ya kamata su yi na ƙoƙari sun yi wajen abin da ya shafi yaɗawa da bayyanawa wajen gudunmawa da ake nema domin gabatar da wannan tafsiri cikin nasara. Kuma alhamdulillah, ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. A gurguje, yanayi ya kai ga dole sai dai a yi haƙuri wajen bayyana irin taimako da mutane suka yi mana, wanda ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alkhairi. Akwai Rayyani Mamuda ASP Police ya ba mu 10,000, akwai Kamaluddin Yakubu 20,000, akwai Alhaji Abubakar Ali Galadima da ɗansa Hassan Abubakar Ali Galadima 50,000, akwai Mamuda Imani 20,000, akwai Injiniya Ado Ibrahim Ketko kenan ya ba mu 50,000, akwai Ado Muhammad Alhaji Nalado 10,000, akwai Nura Hashimu 10,000, akwai Alhaji Shu'aibu Garba 2,000, akwai Sabitu Lirwan 2,500, akwai Seja 50,000, akwai Sani Gemu 500, akwai Alhaji Kesi 20,000, akwai Yusuf Umar 1,000, akwai wani bawan Allah 5,000 a 500, akwai Malam Haruna Ibrahim 1,000, akwai Umar Muhammad na Lado 5,000, akwai Sauban Jibrin 10,000, akwai Malam Malik Muhammad 3,000, akwai Alhaji Haruna Mai Takalma 1,000, sannan da akwai Malam Aminu Yahaya 1,000, akwai Malam Jibrin Abdullahi 5,000, akwai gudunmawa daga Abdullahi Iliya wanda aka sani da Gilbatu, yana can China amma hankalinsa yana nan, ya turo mana da naira 10,000. Akwai Hassan Shu'aibu, wani bawan Allah daga Ruruwai, 2,500. Akwai Alhaji Shehu Ali Galadima Abubakar, ma'ana Nigerian Custom kenan, ya bamu naira 100,000. Akwai Alhaji Abdulkadir B Ibrahim 10,000, akwai Magaji Ismail 1,000, akwai Abubakar Hudu wanda ya bayar da kuma na mahaifinsa Alhaji Umar Hudu naira 20,000. Akwai Zaharaddinu Alasan, supervisory councilor, 5,000. Akwai Saifullahi Sa'idu 2,000. Akwai Alhaji Sa'idu Ali Galadima 5,000. Akwai Mai Unguwa 2,000. Akwai Malam Mujtafa Dahiru 1,000. Sai kuma wani bawan Allah shi ma da ya bayar da naira 1,000 wadda to Mai Unguwa Umar Habibu. To a taƙaice dai abubuwan da muka samu kuɗi, mun samu naira 431,000, wanda ba abin da za mu ce wa mutane sai Allah ya saka musu da alkhairi. An yi dukkanin abin da ya kamata na abubuwa da ya kamata. Sannan baya ga haka, wanda za mu gani wannan selfie stick ɗin nan da ake amfani da shi, akwai wani bawan Allah ne, Nasiru Murtala, shi ne ya bayar, shi ma duk don gudanar da abin da ya shafi tafsiri. Sannan da akwai an ɗan samu matsala na directional mic ko wanda Abubakar Umar Hudu shi ne ya bayar da naira 10,000, haka ne. Sannan da akwai kuma gyaran famfo da aka samu a farko-farko daga shi Alhaji Iliya Mansur. Ya 'yan uwa, waɗannan su ne abubuwa dai a taƙaice kusan abubuwan da muka samu nasara na gabatar da wannan tafsiri, kuma muna fatan Allah ya kowa da kowa albarka. Yana da kyau, ya 'yan uwa, mu sani cewa waɗannan manya da muke tare da su sun bayar da gudunmawa sosai a wannan masallacin ko kafuwar Izala ma a wannan garin. A yadda tarihi ya bayar cewa Izala ta shigo Doguwa ko an kafa ta ne kusan tun 1986 zuwa 1987, wanda kuma an samu gwagwarmaya kala daban-daban waɗanda aka samu. Kuma kaga kamar irin su Malam Rabi Tela da Malam Alasan Mai Manja, duk waɗannan suna daga cikin 'yan farko-farko, wanda shi shugaba yake gaya min cewa akwai lokacin da su kansu suka samu labarin daga can Kano cewa akwai 'yan Izala a Doguwa, sai ya ga kawai ga mota ta zo daga can jiha, kai tsaye suka zo suka same shi lokacin yana gidan liman yana yin ɗinki, shi Malam Rabi Tela kenan. Kai tsaye inda yake cewa ba zai manta ba da Malam Haruna Ɗan Iro, shine wanda ya fara bayar da masauki, aka shiga nan gidan Alhaji Idi Works. Daga nan irin sa Alhaji Umar, su Alhaji Garba Alili, su Alhaji Garba Alin Galadima, Alhaji Garba Ɗan Izala kenan da aka fi sanin shi da haka.
Da dai sauransu, irin su Alhaji Abdulkadir, irin su Alhaji Sa'idu, da dai sauransu, wanda daga nan ne aka ci gaba, aka ci gaba dai, ana mitin, ana mitin, har ta kai ga an yanke kawai za a fara, za a ɗora. Wanda inda yake gaya min cewa inda aka fara gabatar da sallah a izalance kenan, masallaci na 'yan gyara, ƙofar shagon Alhaji a Tela Tiriti, a nan aka fara. Wanda kuma ya fara kiran sallah shine Malam, shine Musa Dauda, wanda tun daga nan aka ɗora, suka fara abin da yake na tsangwama da dai abubuwa ga shi nan dai kala-kala, bayan da suka iya. Dole a wannan lokaci kusan ma outpost aka kai su, haka suka dawo ƙofar gidan Alhaji Ali, Alhaji Sa'idu Alin Galadima. Nan ma jifa, harbi da dai sauran abubuwa, bayan da suka iya, haka suka koma garejin Alhaji Garba, ma'ana gidan Alhaji Garba, Alhaji Abubakar Alin Galadima kenan, wanda daga nan suka fara ana dai abubuwa, wanda limamin su na farko shine Malam Imam, wanda yanayi ya kai ya kai dai ya tafi ya koma Kano. Daga nan lokacin suna zuwa masallaci Juma'a zuwa Tagwaye. Daga nan aka samu bayanai na Malam Yahaya, suka kawo Malam Yahaya, Allah ya saka masa da alkhairi, shi ma ya gabatar da abin da ya gabatar, duk dai da abin da ya shafi na ci gaban wannan addini da kuma ci gaban wannan abin da ya shafi na ci gaba na izala kenan. So a taƙaice dai za mu ga cewa mutanen nan sun yi dukkanin abin da suka yi na ƙoƙari na gudunmawa, wanda a lokacin wanda ya fara yin tafsiri Malam Abubakar ne a Lere, Dokan Lere, shine yake gabatar musu da tafsiri a wannan lokacin. Aka samu Malam Yahaya, shi ma ya zo aka buɗe karatu na majalisi dai ake gabatar da abubuwa, aka ƙirƙiri makaranta dai ta mata, wanda ina jin sakatare ko shugaba na makaranta a kusan lokacin Malam Abdurabi Fasinal, shine aka dankawa. Wannan duk ya faru ne a ɗan wannan tsakankanin lokaci, kamar ka iya cewa a kamar a daidai wannan lokaci dai abubuwan suka faru a taƙaice kenan. Aka ci gaba da gwagwarmaya har Allah ya kawo su suka sami abin da yake na wannan tsohon masallaci, wanda kuma shi wannan fili na tsohon masallaci an same shi ne ta sanadiyan Alhaji Garba Alin Galadima kenan. Yana auren, akwai wata matarsa da yake aure tana da alaka da Alhaji Dan Ubale, wanda shi ne ya bayar da wannan filin. Aka je a nan gidan sarki lokacin mai rasuwa Alhaji Umar Musa, a gabansa aka yi, aka bayar da wannan masallaci suka ɗora, wanda kusan an fara gina wannan tsohon masallaci kusan 1992 to 1993. Haka aka ci gaba dai, suka yi ta irin wannan gwagwarmaya na abin da ya shafi ginin masallaci da dukkanin abin da ya shafi ci gabansa. Sannan na ɗan gangaro mana kusa zuwa ƙarshe shine har zuwa ga aka kammala wannan masallaci, kuma aka samu ci gaba na zuwa wannan masallaci, wanda za mu ga cewa shi kuma wannan masallaci kusan mun dawo shi ne kusan 2017 to 2018 aka fara tafsiri, aka gabatar kenan Mala Ali Jakara, wanda shi ne fara gabatar da tafsiri. Kusan yau muna da shekara 8 daga baro wancan masallaci zuwa nan. Wannan shine kusan a taƙaice, wanda kuma za mu ga cewa duk wannan alkhairi yana komawa ne ga su waɗannan manya-manya namu. Alhaji Umar ba za ka taɓa manta da shi ba. Dole a tarihin izala ta Doguwa, idan baka sa Alhaji Umar ba, tamkar kai dafa duka ne ba gishiri, a ƙarshe ba wanda zai ci. Alhaji Umar ya ba da gudunmawa, kusan shine sanadiya ko sila na wannan wuri, kuma a ƙarshe aka zo aka samu abin da yake na ci gaba. Alhaji Umar kusan za mu iya cewa yau da rasuwarsa ya kai shekara 11 da rasuwarsa, don 2015 kamar yadda aka tabbatar min haka ya tabbata. Sannan shi kansa Malam Yahaya yau yana da kusan shekara 6 da rasuwa, ina jin 2019 Malam Yahaya ya rasu. Sannan ga kuma mataimakin sakatare shi ma na mataimakin shugaba kenan, Alhaji Garba Halilu, wanda shi ma kaga duk dai yau gashi ba ma tare da su. Duk waɗannan suna daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya wajen kafa ko tafiyar da abin da ya shafi izala a Doguwa. Kuma wallahi gwargwadon ikilasin gashi nan ana can sai can, ana can sai nan. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma sunna zan iya cewa hantsi ce ta leƙa gidan kowa. Ni ma in ari ta malamai, idan na yi rantsuwa nake cewa duk Doguwa sai ka samu wakilin 'yan izala, insha Allah ba zan yi kafara ba. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne, kuma har yanzu manyan nan muna tare da su, muna musu fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi da irin abubuwa da suke bayarwa na gudunmawa da koyaushe ba sa gajiya, Allah ya musu albarka. Kuma sannan muna neman lalle yan uwa da a sa su cikin addu'a, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Yanzu gashi har mun gangaro yau gashi Malam Awwal su ne duk suke gabatar da abubuwan da ya shafi gudanar da wannan masallaci, kuma an samu ci gaba.
Wanda koyaushe na kan kafa reference ni a inda na ɗan yi wayo na fahimci sunna shine a masallacin Bin Affan Gadon Kaya, wanda dukkanin abubuwa da ake gabatarwa na ci gaba da abin da ya shafi gudanarwa, wallahi tamkar kwafi na can ne ake kawo shi nan. Don haka mu a addini ba 'yan ƙauye ba ne, muna da wayewanmu, muna da masu karatu na addini da masu karatu na zamani, kuma kullum ana yin abin da yake na kawo ci gaba. Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi, Allah ya mana albarka, Allah ya taimake mu da taimakon sa, kuma Allah ya wa iyayenmu albarka, ya wa 'ya'yayenmu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A jawabin shugaban kwamitin tafsir kenan, Malam Zakariya Umar, Allah maɗauki sarki Allah ya saka da alkhairi. To ga dai labarin, ko in ce ga tarihi nan, ko dai ka yi ne ko kuma a yi baka. Da haka duk yadda za ka yi, kai duk yadda za ka yi, ka yi izala ko ka yi samu kyakkyawar aƙida wacce za ka iya tutiya da ita. Wallahi Allah ikilasi shi ne yake riƙe mutum. To alhamdulillah, shugaban kwamitin masallaci yana magana cewar mu ƙara yin addu'a ga al'ummar da suka taimaka wajen sawa wannan masallaci sola. Gashi nan ita muke amfani da ta. Allah madaukakin sarki Allah ya saka musu shi a mizani. Allah Ubangiji Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Za mu saurari nasiha ko in ce jawabin shi malam mai gabatar tafsir kenan, Malam Awwal Ibrahim. Amma kafin nan zan yi amfani da wannan dama wurin roƙi gafaran wa dukkan wani wanda na ɓatawa ban sani ba, ko dai ina sane a matsayina na ɗan agaji, ko kuma ina sane ko ba na sane ko ban sani ba kai a matsayina na ɗan adam. Da haka ina roƙon dan Allah, dan girman Allah, duk wanda ya san na ɓata masa ina roƙon ya yafe mu. Sannan inda wanda na ɓata masa shi ma ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki dan Allah ya ji tsoron Allah ya yafe mu. Ni dai na yafe wa duk wanda na ɓatawa, duk wanda ya ɓata min na yafe masa. Ni ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki duk wanda ya san na ɓata masa ina roƙo dan Allah, dan girman Allah ya yafe mu. Sannan kowa akwai buƙatar kowa ya yafe wa kowa, musamman shi karan kanshi malam mai gabatar da tafsir. Duk wanda malam ya ɓata masa ni ina roƙon ya taimaka ya yafe wa malam. Na san malam insha Allah zai yi amfani da wannan dama shi ma ya yafe wa duk wanda ya san ya ɓata masa, ko dai ta ido ko ta magana ko wani abu makamacin haka. Allah madaukakin sarki ya sa da mu da alkhairi.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. Ɗan uwa musulmi, na dawo karo na biyu a matsayin jawabi na bankwana, ba wai dan na mutuwa ba, kuma ba mu da tabbas ma, ba mu da garanti. In aka ce bankwana shine dai kila azumin ya zo mana ƙarshe, kuma wannan karatun mu haɗu mu sake yin irin shi in ba mun dawo darasi da muke na bayan magariba ba. Kaga irin wannan dai na Ramadan sai dai wata shekara, kuma sai wanda Allah ya masa tsayin kwana zai ganta. So da haka muna godiya ga Allah. Babban abin da za mu gode wa Allah da ya ni'imta mu ma da samun damar yin azumin, kuma muka samu lafiyar da muka yi wannan karatu kuma muka saurara. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka faɗa. Muna godiya ga duk waɗanda suka ba da gudunmawa, wanda malam ya ambata, Malam Zakariya, da wanda ma ba a ambata ba, duka muna fatan Allah ya saka kowa da alkhairi. Ba irin godiya da zan yi babba irin ga mahalarta wannan tafsiri. Gaskiya halartar tafsirin ta fi bani ƙarfin gwiwa da jin sha'awa a cikin zuciyata in dage in ƙara bincike don gaya muku saƙon Allah. Wannan yana ƙara ƙarfafa mana gwiwa ƙwarai da gaske. Yau da babu mutanen da za su zauna saurara ɗin, ba za mu ji daɗin gabatar da tafsirin ba. Wanda mun sani ko da mun yi, in dai iska ta ɗauka, aljanu ma za su amfana da abin da aka faɗa. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Abu na biyu, jan hankali da nasiha. Jan hankalin da zan yi mana na farko, wannan watan wata ne na tsoron Allah. Yana da kyau mu tasirantu da tsoron Allah da muka samu a cikin wannan wata. Kowane ɗan adam ya ji yadda rayuwarsa ta canza, yadda ɗabi'arsa ta canza, Yanda ibadarsa ta canza, himmarsa ta canza, to yana da kyau bayan Ramadan ma mu samu kanmu cikin haka. Mu ji tsoron Allah, abinda muka tasirantu da shi a wannan mu yi amfani da shi. Kuma wasiyar nan da ne mana ta jin tsoron Allah ita ce wasiyar mutanen farko da na ƙarshe. Ita ce Allah Maɗaukakin Sarki ya mana wasiya yayi wa kuma al'ummar da suka zo kafin mu. Allah ya ce wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mun yi wasici ga waɗanda muka ba su littafi kafin ku da ku ɗin ma ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce dukanmu mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah. Mu sani jin tsoron Allah shine shugaban al'amura gaba ɗaya. Duk abin da za mu mu dinga tuna Allah subhanahu wata'ala, za mu haɗu da shi ranar gobe alƙiyama. Wannan darasin da aka yi mana a cikin wannan watan, da wanda muka yi a nan masallacin, da waɗanda aka yi a sauran masallatai, da waɗanda muka ji a kafafen sadarwa, wallahi mu ji tsoron Allah, mu ɗabbaƙa, mu yi aiki da su, domin ilimi ya zo mana, gaskiya ta bayyana mana. Duk mutumin da isan gaskiya bai aiki da ita ba, to taɓewa ce da asara. Allah ya kare mu da wannan taɓewar da asara. Sannan abu na gaba, zan yi addu'o'i a ƙarshe. Sannan kafin wannan muna neman afuwa da yafiya. Abinda Alhaji yake tuna mun gaskiya, taron da muka yi na matan aure, na sani haɗuwar da muke yi da su da yawan da suke da shi, to a nan fa duk wannan kallon da kuke mana ba za mu kai 1/3 nasu ba. Ina ganin ma in nace ba za mu kai 1/4 nasu ba, ba za mu iya mamaki ba. Domin iya wanda suke zama ma a sama kusa da gefe da gefe, wanda suke waje kaɗai, wanda ta kai ta kawo duk girman wannan hall ɗin, mun cire kujerun saboda an sa kujerun ba za su isa ba, an kwashe, amma a haka gurin ya yi musu kaɗan. Waɗansu suna waje, in rana ta yi rana ne ko waɗansu za ga suna tashi suna tafiya gida saboda ba su samu ciki ba, gurin ya yi kaɗan sosai. Amma duk da wannan abubuwan, matan nan sun yi wani abun a yaba musu, kuma kun yi abun a yaba muku, amma ina faɗa ne don a ƙara himma. Wallahi iya ɗan gudunmuwa da suka tara na marayu kaɗai haka, a kullum in suna bi suna duba, ranar Juma'a kaɗai suke karɓar na marayu, sauran ranakun kuma suke karɓar gudunmawar tafsiri. Abinda suka haɗa na marayu kaɗai naira 100,000 ba 3,000, ma'ana 90,000 da nawa kenan. Sannan kuma bayan sun yi wannan, banda waɗanda suka ba da kayayyaki wanda za a ba wa marayu, sannan na gudunmawar tafsiri su da suka haɗa su, tunda su ma su suke ɗaukar ɗawainiyar nasu, sun haɗa kuɗinsu naira 70,000 da wani abu, a irin kuma waɗannan kuɗaɗen da suke karɓa a hannunsu. Sannan wannan abin da suka yi ya bani sha'awa, ya ƙara birge mu, shine duk lokacin da aka haɗu za su rabu, suna tashi su nemi afuwa, a nemi yafiya, a yafe wa juna, wanda wannan ɗabi'a ce mai kyau. Yana da kyau mu ma idan muka haɗu a nan mu yafi juna. Ta iya yiwuwa ko ni ko kai ko wani, wani ya saɓa wa wani, kuma ba mu sani ba za a sake haɗuwa ko ba za a sake haɗuwa ba. Saboda haka ni dai a karan kaina, duk wanda na san ya yi min wani abu ko ban ma sani ba ya yi min wani abu wanda zan ji ban ji daɗi ba, ko in na ji abin zan ji ban ji daɗi ba, wallahi har ga Allah na yafe masa, kuma ina fatan mu ma a yafe mana. Muna fatan Allah ya yafe wa kowa, Allah ya yafe mu, Allah ka sa ya zamanto mana rahama ta lulluɓe mu baki ɗaya. Saboda haka akwai addu'o'i da zan yi na gaba ɗaya da dukkan mu nan da kuma sauran jama'a da suka roƙi a yi musu addu'a. Akwai mutum ɗaya da ya ce aiwa mahaifiyarsa addu'a, wanda mun gabatar da bayani a kansu a masallaci a nan wajen matan aure. Mun ambaci irin mutanenmu waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, muka tuna su, aka yi musu addu'a ta bai ɗaya, duka gaba ɗaya da mazansu da mata duk mun saka su cikin addu'a. To nan ma ba sai mun lissafo su ba, za mu haɗa su cikin addu'a gaba ɗaya.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta musu. Wanda muke da rai mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sannan Allah ya inganta mana al'ummar da suke cikinmu su zamanto nagartattu. Allah ya ba mu shugabanni a cikinmu masu adalci. Allah ya ƙara mana waɗanda za su taimaki sunna, su taimaki addinin musulunci, su taimaki al'umma. Allah muna roƙonka, Allah ka sanya wa rayuwarmu albarka, Allah ka ƙara wa rayuwarmu albarka. Wanda ya kawo kuɗi ya ce kuma aiwa mahaifiyarsa addu'a, wanda shine Ado Muhammad, ya ce aiwa mahaifiyarsa addu'a da ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta mata. Wanda ita ce Hajiya Magajiya, Allah ya yafe mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare ta. Wanda na sani mun sha gabatar da addu'o'i akan wannan, amma yanzu ya mu cewar a ƙara yi, to muna sa shi cikin addu'a. Ubangiji Allah ya gafarta mata, shi kuma Allah ya bashi masu yi masa. Sannan da sauran 'yan uwanmu musulmi duk da suka riga mu gidan gaskiya, da na kwanan nan da aka yi su kwanan nan a cikin azumin nan, akwai wannan ɗan jimai mai nefa, mai gyaran nefa, wanda Allah ya masa rasuwa. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya yafe masa kurakuransa, da sauran 'yan uwanmu musulmi Allah ya yafe musu. Wanda ba su da lafiya, Allah ka inganta lafiyarsu, Allah ka sada mu da rahamarka. A nan zan takaita, ina fatan Allah Ubangiji ya kaddara sake haɗuwar mu a wani lokaci kamar haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah. To, malam, Allah ya saka da alkhairi. Allah shi karɓa addu'o'in da aka yi.